Allah ganin damarsa ne, shi ya ga dama ya yi halitta kuma ya mata abincinta. Ɗai kenan, babu wanda ya sai cilasta Allah. Na biyu, da an ka ce alallahi rizquha, arzikinta yana gun Allah, in ka ga ta mutu arzikin ne ya ƙare. Muna ganewa? Da kuma an ka ce alallahi rizquha, turawa suke cewa to me yasa mutane suke mutuwa da yunwa a ƙasashen da ake yaƙi? A'a, arziki Allah ya halicce shi cikin ƙasa, ku kuma ɓarayi ne. Kuke zuwa ku sai da makamai a yi yaƙi a kashe waɗannan yaran. Don me kuke tambayar ya aka suke mutuwa da mutuwa? Sai mu tambaye ku kuko ya an kai kuke ba da makamai ake kashe su? Ya aka kuke ba da makamai har a hana mutane su yi noma a gonakinsu? Ka gani? Muna fahimta ko? Shi yasa kaga waɗancan abubuwan yanzu da mun kai magana da ƙasar Iraki, official man a gwamnatance Amurka ta sace waɗannan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutu da muka je, wanda kuma yanzu za mu tashi ne a darasinmu na Sahihul Bukhari ko? Na Imam al-Bukhari, wanda ake ma laƙabi Amirul Mu'minin fil Hadith, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Ina ganin za mu tashi ne a hadisi na 282, haka ne ko? Babi na 22 a cikin Kitabul Ghusl, idha ihtalamatil mar'a. Babu idha ihtalamatil mar'a, babi mai bayani idan mace ta yi mafalki, ba wai mafalkin kawai ba, ya zamanto mani ya fita daga jikinta. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أم المؤمنين. كما هكذا بني أم سلمة تنا daga cikin Ummul mu'minin, qissa ta kuma mashhura ce. Da Abu Salama ya mutu, an ka ce mata ga addu'ar da za ta yi, ta ce to ya za a yi ta samu irin Abu Salama, ko ba haka ba? Sai gashi kuma ta auri khairu khalqillahi ajma'in. Shi yasa idan ka ga nassi wani yana ce maka a'a kaza kaza abin nan, da kasa shakka ka faɗi. Yarda da nassi shi ke gadar maka da imani da hutu a rayuwa. Rashin yarda da nassi shi ke haifar maka shaidan ya ta wasa da hankalinka da yaren shaidan. Mun gane ko? Yawwa, annaha qalat, ita Ummu Salama radiyallahu anha wa an ummahatil mu'minin ajma'in wa an as-sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, tace ja'at Ummu Sulaimin. An gane ko? Ummu Sulaim ta zo. Ya an ce Ummu Sulaim, Larabawa suna da wani abu sai a ce Mamman wane ko baban wane, kinaya kenan. Ina fata an fahimce ni. Sai a ki faɗar sunanka, wanda kuma ya fi shahara da wannan cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Ai ba sunan shi Abubakar ba ne, ko ba haka ba? Sunan shi na gaskiya ya yake? Ha? Abdullahi bin Abi Quhafa. Amma Abubakrin kaga ba sunan shi ba ne. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai son ya kira shi da sunan shi saboda abin nan sarkuta ko sirkantaka da take tsakankanin su, sai ya kira shi Abubakar, Bakar budurwa, baban budurwa. Yanzu har abin ya zan alam, ko ba haka nan ba ne? Yawwa. Tace imra'atu Abi Talha, mata Abu Talha ta zo ila ikinan ita Ummu Sulaimin kinnan ita ce imra'atu Abi Talha, tana uwar Sulaim kuma tana matan mi Abu Talha, ko ba haka nan ba ne? Mamman wani matar wani. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka, inna Allah la yastahi min alhaqq, Allah baya jin kumyar bayanin gaskiya. An gane ko? Wallahu la yastahi min alhaqq ya zo cikin Alqur'ani a cikin Suratul Ahzab da kuma Baqara, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Hal ala almar'ati min ghuslin, shin wai ala, intabih, ala harafi na wanda yake harful jarri, amma in kaga an kawo shi mush'iratun lil uluwi wal wujubi, shina daga cikin harafi ana iya fahimtar ahkamu shar'iyya a ƙarƙashin shi. Da ta ce hal alal mar'ati, ala tana nufin abu ya hau kanka, shin wajibi ne? Kaga su a wancan lokacin ba sai malaman fiqh sun zo sun ce wajibi ne ko makruhi ko Muharram ko kaza, cikin yaren su da saliqa, saliqa da sinun, ko kuma da tabi'ar su, su suna gane uslubin abu. Daga baya ne aka zo aka ce a'a, ya kamata a aza ka'idodin da za a gane saboda mutane ba sa ganewa. Sai wani zai ce biɗa ne. Ga gani wani ya zo ce karatun tajwidi biɗa ne, shi ko bai iya tajwidi ba. Ka gani, ai tajwidi ba wani abu ba ne, yadda an kaji ana karanta Qur'ani ne sai an kace to ka'idodin bari a tsamike su don saboda ɗalibin ilimi ya fahimci yadda ake karatu. Ba wai wani abu na ba bayan manzo, a'a, su ka'idodin dama akwai su, tsamike su a tsara su don saboda mutane shine aka yi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ai da Qur'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, da tajwidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani. An gane ko? Wani sai ce usulul fiqh ai biɗa ne, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai babu usulul fiqh. A su Larabawan yaren su ne, ba su buƙatar ka'ida. Yanzu ko kai da yaren ka in kana magana ai kana fahimta, baka buƙatar wata ka'ida, kana gane namiji da mace saboda cikin yaren ka tashi. Ba sani ko ana fahimta ta ba. Amma daga baya za a tsamike ka'idodin don a koya ma waɗansu masu koyo, ko idan an kai kuskure a ce a'a to ga ka'ida, a koma zuwa ka'ida a gani. Muna ganewa? Haka mustalahul hadith, wani suka ce ai mustalahul hadith biɗa ne, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya ma mutane wanga hadisi sahihi ne ba ne, wanga hadisi da'ifi ne, wanga hadisi kaza ne mu'an'an, ai duk daga baya aka kirkiro su. A'a, yadda an karwaito hadisan na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi hadisan, shi kuma sahabi bai buƙatar sanadi don shi ne sanadin kanshi, don shi na ya jiyo. Amma daga baya hadisan ga su sai an bi sanadi, wane ya jiyo ga wane, wane ya jiyo ga wane, wane ya jiyo ga wane. Saboda mi? Saboda zamani tsawo ne yake yi, musamman usurul al'ula. An gane ko? To kuma me yasa za a bincike? Ai Allah ne ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ku yi bincike. To daga nan aka samo ka'ida in an ce wane ya rawaito hadisi in ba sahabi ba ne sai a bincike waye shi. Qur'ani ne umarni da wannan. Ba sani ko muna fahimta ba. Su kuma sahabbai abin da yasa ba a bincike saboda Allah ne ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum, kuma Allah ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Tunda Allah bai yarda da fasikai kuma ya ce radiyallahu anhum, kenan ba fasikai ba ne. To kai sai ka zo ka ce tajwidi biɗa ne, nahwu biɗa ne, nahwu biɗa ne, ka'idodin da Larabawa suke magana aka ciro, shikenan. Su yadda suke magana da yaren su an ka ciro ka'idodin, yadda an ka ciro grammar ko grammar da yaren English an ka ciro su, haka ne. Wani ina zancen wani biɗa. Don Allah in ba kai karatu ba ka koma wajen malamai kai karatu, ka daina bata ma mutane lokaci. Kuma wannan magana da kake yi ba ta ci saboda ana duniyar ilimi ne, ba irin da ba ne hayaniya tana ci. Ka zo ka ce mutane kaza biɗa ne, kaza biɗa ne, kai ko sai ka ɗauko, kai kana cewa mustalahul hadith biɗa ne, kuma ka ɗauko Sahihul Bukhari ka karanta, kuma shi Imamul Bukhari kuma ya yarda da mustalahul hadith, yayi kutubur rijal yadda za a gane wanga rawi ya kamata a karɓa gare shi, wannan bai dace a karɓa gare shi ba. To kaga za a yi kenan, kaga sai zaman to hayaniyar mutane ta yi yawa. Don Allah in baka da niyyar koyo ka bari matasa, kaka bata ma matasa rayuwarsu. Da haka aka ta nuna mutane ilimi kaza bai da amfani, duk ilimin da yake da amfani sai a ce muku bai da amfani, alhali ko shine zai gina ku. Ulumul ala in babu su babu karatu. Amma da wuya ka ji wani malami ya ce ma ka koyi ulumul ala, wani bai san su ba ne, da ya san su da zai iya ce maka je ka koya. An gane ko? Wani kuma ya san su, ya san muhimmancin su, amma bai son ka zan wani abu.
Ko shi don bai iya karantar da kai shi yasa abba zai gaya maka ba. Amma malami na Allah in ya san fanni mai kyau ko bai iya shi ba zai ce ma je wajen ka koyi fanni kaza, ko da bai san malamin da zai karanta da kai ba, wannan fanni yana da muhimmanci. Ba kai saboda son girman ka ya tabbata shikenan sai ka halaka al'umma. Wallahi sai Allah ya tona ma asiri. Ko ka tuba ko kakka tuba, duniya ilimi yanzu yaɗuwa na shi kai. Malaman duk duniya yanzu ana iya sauraron su ta abin nan. A ƙasar da ba ka cikin ƙasar sai a yi darasi yanzu kawai sai ka shiga cikin internet ko WhatsApp ko Facebook ɗan sai ka kamu. Shi yasa fatawoyin hayaniya ma yanzu mi sai ka kai fatawa a garin ku ka ɓoye sai a sa cikin WhatsApp, sai ka ji an taho da gaturra an yi huskarinka. A to yanzu babu inda za a ɓoyewa, ko in ka yi magana da ilimi ko ka yi shiru, in kuma ka yi kuskure ba laifi ba ne ka gyara. To miye addinin ba naka ba ne. Don haka ɗaliban ilimi mai hattara. Ala dai mush'iratun lil wujubi, kamar tana nuna abu ya hau wajibi a kanka sai in an samu dalilin da ya juyar da shi daga wajabci. Muna ganewa Allah ya ce walwali, bari mu shiga Qur'ani saboda ka san shi dan Qur'ani yana duk wanga bayan da muka ba yadda da su zai yi ba. Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimmar rada'a. Sai ce mi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil kaga alal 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 saman shi wajibi ne akan shi a alqur'anance. Mush'iratul wujub. Muna gane ko? To sai in an samu abin da yake nuna abin ba wajibi ba ne, kamar da an ka ce wa ma min dabbatin fil ardi, sai an ka ce mi illa ala Allah rizquha. Kaga kamar an wajabta ma Allah ne kenan ya ciyar da ita, sai a ce a'a shi Allah babu wani wajibi akan shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna fa'alun lima yurid. Muna ganewa? To a nan kuma sai mu yi hattara, ala Allah rizquha. Turawa suna fakewa da wannan aya sai to an ce arzikinta ga Allah yake, kuma alhali dabbobi suna mutuwa kuma mutane suna mutuwa da yunwa. To ya an kai haka kuma ala Allah rizquha, ya an kai arzikinta nata bai zo ba. Muna ganewa? Kaga akwai shubha nan, dole ɗalibin ilimi sai ka farga. Da an ka ce ala Allah rizquha tafaddulan ne, shi Allah ganin damarsa ne, shi ya ga dama yayi halitta kuma ya mata abincinta. Ɗai kenan, babu wanda ya sai cilasta Allah. Na biyu, da an ka ce ala Allah rizquha, arzikinta yana gun Allah, in ka ga ta mutu arzikin ne ya ƙare. Muna ganewa? Da kuma an ka ce ala Allah rizquha, turawa suke cewa to me yasa mutane suke mutuwa da yunwa a ƙasashen da ake yaƙi? A'a, arziki Allah ya halicce shi cikin ƙasa, ku kuma ɓarayi ne, kuke zuwa ku sai da makamai a yi yaƙi a kashe waɗannan yaran. Dan me kuke tambayar ya aka suke mutuwa da mutuwa? Sai mu tambaye ku ya an kai kuke ba da makamai ake kashe su? Ya aka kuke ba da makamai har a hana mutane su yi noma a gonakinsu? Ka gani? Muna fahimta ko? Shi yasa kaga waɗancan abubuwan yanzu da mun kai magana da ƙasar Iraki, official man a gwamnatance Amurka ta sace waɗannan kaya. Su na ƙasar Libya su ne ba a faɗa ba, su suka kwashe, 'yan Libyar da yaƙin yayi suka kwashe, Faransa ta ɗauke, ko waso su aka yi, Allahu alam. Amma su na ƙasar Iraki a gwamnatance sojojin sun shiga sun kwashe kayan. Kuma yanzu dubara sun kai sun ce a wai ba ɗauka suka yi ba, wai za su aje mai 'yan ƙasar Iraki ne. A wai su 'yan Iraki ba za su iya tsare kayan ba. Wato wace ku kawo hari ku ɓata ƙasar? Allah ya kyauta. Sai ce mi inna Allah la hal alal mar'ati min ghuslin idha ihtalamat idha hiya ihtalamat. Shin wai mace tana wanka wajibi ne akan ta idan ta yi mafalki? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare ce na'am haka ne, idza ra'atil ma, idan dai ta ga ruwa, ma'ana kenan maniyi. Imamu Muslim ya fitar da shi hadisi na 383, ko ba haka ba? Idan ta ga ruwa, nan ruwa maniyi ake nufi, don ƙur'ani ma yana kiran maniyi ruwa a alƙur'anance. Allah ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Dan kai ce a'a mani ya kamata a sa, a'a ƙur'anin ma yana kiran maniyin ruwa, saboda shi dan ƙur'ani ne wani bi waje ya ƙaryata hadisi, in bai yi anniya ba sai ya ƙaryata ƙur'ani. Allah ya kyauta. Mu je hadisi na gaba. Oye, babi na gaba nake so in nace. Na'am. Babun ko? Araqil junubi Wa annal muslima la yanjus. Araq, araq shine mi? Shine kace gumi ko zuha. Wasu na cewa gumi, wasu na cewa zuha. An gane ko? Sannan kai hattara, akwai al'irqu, irqu. An gane ko? In an ce irqu ana nufin jijiya. Sannan an ce al'irqu wani lokacin ana nufin asalin mutum, familin da ya hito. Shi yasa ake cewa al'ariq, mai asali shi ne al'ariq. Muna ganewa? To don haka sai kai hattara, gakka ga kalma babu wasali ka ta yi zuwa fassara, ka ta ka fassaro abin da ba daidai ba. Mun gane ko? Yawwa. Ha? Eh, jibi, wasu na cewa jibi, haka nan ne. Akwai jibi, akwai gumi, akwai zuha, duk ana amfani da su. Duk wanda dai kaka ganewa kai amfani da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Yace haddathana Ali ibn Abdullah, haddathana Yahya, qala haddathana Humayd, qala haddathana Bakr an Abi Rafi' an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam laqiyahu. Shi Abu Huraira, damiri laqiyahu yana koma zuwa ga Abu Huraira. Sanin marja'u damir yana taimakawa wajen fahimtar nassi. Idan baka fahimci wanda damiri yake komawa zuwa gare shi ba, sai kai banna. Shi yasa kana yin dirasa ta marja'u damir fil Qur'anil Karim ko fil ahadith nabawiyya. An gane ko? In kuma cikin ash'ar ne ma kana iya karatun shi, saboda a gane muhimmancin sanin wanda damiri yake koma zuwa gare shi. In ba haka ba, yani kamar shi marja'u damir yana da tasiri wajen fahimtar ma'ana, kuma yana da tasiri wajen istinbatil ahkam. Babu lokaci da za mu yi wannan. Ko cikin aƙida yana da abin ga. In ka diba cikin littafin nan da muka fara karatun daurarsa a garin Tawa, al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim na abin nan Qusayr, akwai wannan mas'ala ya kawo ta wadda take da alaka da aqida. Nan ma cikin al-qawaid al-usuliyya, in ban manta ba, al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, shi ma ka mas'ala mai kama da wannan. Amma dai yanzu dai mu bar shi kawai. Laqiyahu dai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Abu Huraira fi ba'd tariqil Madina, a cikin sashen hanyoyin Madina, ko nan wasu daga cikin hanyoyin Madina, ko wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Wa huwa junubun, shi Abu Huraira yana da janaba. Yace fan khanastu minhu, an gane ko? Sai ni dan ja baya ko ni dan ɓoye ko ni laɓe, an gane ko? Yace fa zahaba ko? Fa zahaba faghtasala, an gane ko? Fa zahaba, to nan waye ya tafi? Abu Huraira. Kaga bai ce fa zahabtu ba, an gane ko? Faghtasala. Intabe, nan akwai wata mas'ala da ya kamata mu gani, shine cewa akwai lokacin da larabci mai magana zai kawo shi da zamirin shi ko ya kawo shi da hikaya. Hikaya, in an ce hikaya, kamar ana ba da labari ne, an gane ko? Wani lokacin kuma sai a kawo shi da lafazin da kai kai amfani, kai ne kake magana kenan. Ko in ce wane ya ce kaza, kaga da ni ce ya ce, an gane ko? To sai kai amfani da damirin bayan ka ce ya ce, shine uslubul hikaya. Akwai uslubul khitab, akwai uslubul hikaya. Wanga dan Qur'ani ne ma zai ce kaji wata hayaniya. A cikin Alqur'ani ma akwai shi. Misali inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. A kafin wannan aya, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Kaga da Allah ya ce la yu'minunna biha, hikaya yake bayarwa. Da akan khitabikin su ya kawo da sai ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la nu'minunna biha, tunda su ne suka yi magana, amma sai kashi al hikaya la yu'minunna biha. To shi wanga hadisin fa dhahaba faqtasala yayi amfani ne da uslubul hikaya a alqur'anance. Ta Allah ya kyauta. Sai ce mi fan khanastu, sai ni dan ɓoye, ni ja da baya. Fa zahaba, kenan shi Abu Hurairah sai ya tahi, faqtasala, sai yayi wanka. Thumma jaa, sannan ya zo, fa qala, ya ce aina kunta ya Aba Huraira?
Ina ka kasance ya kai Abu Hurairah? Kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi. Qala kuntu junuban, na kasance ina da janaba, fakarihtu an ujalisaka, sai ni kyamaci cewa in zauna da kai. An gane ko? Wa ana ala ghairi tahara, ni ko ban da tsarki. Fa qala, ya ce subhanallah, kalima ce ana kawo ta dan mamaki wani lokaci. Tsarki ya tabbatar ma Allah. Innal muslima la yanjus, ai shi mumini ba najasa ba ne. An gane ko? Atrafuhu ya ce in ka diba taraf, in ce atraf yana nufin cikin Sahih Bukhari, in ka diba hadisi na 285. Imamu Muslim kuma in ka duba hadisi akhrajahu, ya fitar da shi hadisi na 371. Wannan yake nuna cewa nan akwai saɓani da maganganun malamai, bana so sai na shiga faɗaɗawa daga cikinsu. A nan za mu gane cewa shi fan khanastu yana nufin na ɗan ja da baya, na yi jinkiri, sai ni laɓaɓe, sai ni ɓoye, sai ni bi wata hanya. Shi yasa an ka kira shaidan min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Khannas, an gane ko, mai jinkirin yin waswasi. Kuma alladhi min sharril waswas, shi ko waswas mai gaugawa yin waswasi. Sai waɗansu suka ce a ya za a yi a ce mashi dan khannas, mai yau mai saurin yin waswasi, mai jinkirin yin waswasi, sannan kuma waswas kuma mai gaugawa waswasi, akwai matsala. To kaga in akwai malaman da suka san ilmu usulul fiqh, sai a ce aina jihatul infikak, ta ina za su rarraba. Khannas ne yana jinkirin yi maka waswasi idan kana ambaton Allah, kana azkar. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waswas yana yawan waswasi ga mutumin da baya ambaton Allah. Mun ji wannan da kyau? Eh, har ka kuwa sai an tsaya an dube ta. To wannan kenan. Sannan da ya ce innal muslima la yanjus, musulmi baya kasancewa najasa. Da wannan ne malamai suka ce ashe ita janaba, an gane ko, wato kamar da ake cewa mutum bai da tsarki, rashin tsarki ne ma'anawi ba hissi ba. Muna ganewa? Tunda yana da janaba kuma ya ce mishi innal muslim la yanjus. Muna abin da muka ɗaukar janaba najasa ce hissiya, ko ba haka ba? Duk da yake akwai waɗanda suke ganin haka, amma dai najasa ce mai ma'anawiya. Ya ce innal muslim la yanjus, kuma alhali kuma Abu Hurairah yana da mi, yana da janaba. To da wannan waɗansu malamai suke cewa to kenan ashe ita janaba mutum in yana da ita ba za a hada shi ya karanta mi ba, ya karanta Alqur'ani, tunda innal muslim la yanjus. Mun ji wannan da kyau. Shi yasa su waɗansu malamai sun yi takaita ne, malaman fiqh sun ce in akwai uzuri, kamar mace in tana da janaba tana iya karanta ayoyin tsari ko in za addu'o'in shiga bayi, sun ce saboda lalura. Amma waɗansu malamai suka ce kawai najasa ce ma'anawiyya. Shi yasa ma suka ce maniyi shi kanshi ba mi ba, ba najasa ba ne, don ba a ce an halicci dan adam daga najasa. Mas'ala ce wadda dole abin nan ɗan ishara ne muke muku, sai kun koma cikin manya-manyan littattafai da sharhuka na fiqhu da na hadisi, manya-manyan littattafai na fiqhu na mazahib da na hadisi, za ku yi ta ganin maganganu. Amma mas'ala kama san akwai ta akwai daɗi, don kakkata ya kai abin ga kwaɗawa kuje cikin ruwan mai ka ce babu kaza babu kaza, irin yadda waɗansu ɗalibai suke yi. Ban sani ko mun fahimta ba. Ala ayyati hal, mas'ala ta ƙarshe, hatta da kafirai da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun, su mushrikai najasa ne. Malamai suka ce to najasa ce ma'anawiyya ko hissiya? An gane ko? Asalin mushriki idan yayi wanka lafiya kalau yake, bai tare da wani abu, idan ka bashi hannu in najasa ne sai ka wanke hannunka. Ka gani, najasa ce mi ma'anawiyya, domin Allah ya kira shirka kazamta, fashtanibur rijsa min al-awthan. To amma daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa shi kafiri ba najasa ba ne ma'anawi, abin nan hissiya, sun kace saboda an halatta mana mu aure Ahlul kitabi. An gane ko? Ahlul kitab, duk da yake akwai sharuɗa, ba haka nan ba ne zungururu, amma su mushrikai ne, don Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun.
Kuma an ce mu aure su, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ko an ba mu damar mu aure su, ban ce an ce mu aure su ba. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. To in haka nan ne, ya za a yi a ce ka auri najasa? Kenan idan ma za ku kwanta a ɗaki ɗaya, ko da ba ku yi saduwa ta aure ba, kenan sai ka yi wanka. Kuma babu wani faƙihi wanda ya faɗi wannan. Sai mas'ala ta ƙarshe wadda zan kawo wannan ƙarƙashin giya. Shin giya najasa ce da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, sai ce mi rijisun min amali shaitan? Shin ita na matsayin rijis, ma'ana najasa ce ma'anawiya ko hissiya? Waɗansu malamai sun tafi cewa da al ansabu da al azlam su najasa ce ma'anawiya, amma al khamr sun kace najasa ce mi hissiya. Sun kace in ka taba giya sai ka yi mi, sai ka wanke ta. Sun ka ce najasarta. Sun ka ce dalili kuma giya aljanna Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Mun ji wannan da kyau. Waɗansu malamai suka ce kenan tun da ta aljanna tahuran ce, ta duniya ba tahuran ba ce. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, ita ta duniya, an gane ko, najasar ta ma'anawiyya ce ba hissiya ba ce. Don haka dan giya ta taɓa ka don baka wanke ba, kana iya zuwa kai sallar ita, tunda iccen da an ka yi ta da shi ai shi ba najasa ba ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, a duba ta duniya, idan abin da an ka yi ta da shi mai tsarki ne, to tana nan matsayinta mai tsarki don ta taɓa ka. Idan kuma abin da an ka yi ta da shi ko an haɗa da najasa, to tana nan matsayin najasa. Ina ganin wagga magana in ka ɗauke ta ita ya sauƙi koko. Eh, wallahu ta'ala a'lam. To mu ƙara wannan babin ko babil junubi yakhruju wa yamshi fi suqi wa ghairihi. Babu mai bayanin cewa mai janaba yana iya fita ko ya fita ya tafi cikin kasuwa kuma ya abin nan kidan ba tare da yayi wanka ba. Yace wa qala Ata, Ata ya ce yahtajimu aljunubu, ko wanda yake da janaba yana iya yin ƙaho, ayi masa ƙaho kenan ko ya makansa. Wa yuqallimu adfarahu, yana iya yanke akafensa, ko akahi ake cewa ko farce, yankan farce ake cewa, amma aran madai utliqal juz'u, kwamba, yankan kwamba ana cewa yankan kwamba, ana cewa yankan farce, yankan akaiwa duka ana cewa, amma dai shi yankan farcen nan balaga ce, sai dai a ce utliqal kullu wa urida bihi juz'u, dan an ka yanke farce mutum aran ma ba kyau.
Kowa akwai inda suke amfani.
A wai misali, wai duk da haka ai farce an ka ce an yanke, aran ma ba ai farcen mutum ake yankewa ba, abin da ke saman farcen ne ake yankewa. Kenan wanda ya ce kwamba, lalle kwamba ake yankewa, ko ana yanke farcen ka alaran mamu kawo reza na. Sai yanzu ya gane abin da ake so a ci. To mu tahi. Wa yahliqu ra'sahu, yana iya yin aski wa illam yatawadda, ko da bai mi ba, ko da abin nan, wa illam yatawadda, ko da bai alwala ba. Ma'ana kenan shi mai janaba akwai abubuwan da yake iya wato aikatawa waɗanda sun halatta gare shi. Mun gane ko? Yawwa. To irin waɗanga abubuwa da Imamul Bukhari yake kawo waɗanda babu sanadinsu haka kai tsaye, wani lokaci mun faɗa saboda abu bai cika sharuɗan shi ba ne. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa nan da anka ce qauluhu wa qala Ata, ya ce kaza ta'liq inji Ibnu Hajar al-Asqalani, wa salahu Abdurrazzaq an Ibnu Jurayj anhu. An gane ko? Yace wa zada wa yatli bin naura. An-naura shine kamar abin da ake ce ma yatli, yana iya shafa makan shi naura. Naura ana kiran shi farar wuta. Ban san komai ake abin da ba, wani abu ne wanda in an shafa shi ga jiki, in akwai gashi ga jikinka sai ya zube. Shi annaura, gaka ce dan haske ko haskanya. Eh, an gane ko? Yawwa, kenan kaga idan akwai sharhi zaka san asar kin ga inda an ka abin da nashi, amma asar ne na Ata. Kenan shi yasa Imam Bukhari ba hadisi ba ne sai ya fara kawo shi dan ya nuna maka akwai wasu maganganu ana iya amfanuwa da maganganun malamai. Ba sani ko mun fahimta ba. Yawwa, hadisi na 284 ya ce haddathana Abdul A'la ko Ibn Hammad قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة أن أنس بن مالك حدثهم Anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance kana yatufu ala nisa'ihi fil lailatil wahida, ko manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana kewayen matansa, ma'ana yana iya shiga ɗakin kowace mace daga cikin su kuma yayi sunna da ita. Walahu yawma idhin tis'u niswa, yana da mata tara a wannan lokaci. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi, ya kawo mujalladi na 3 kenan, hadisi na 166. Duk da yake irin waɗannan abubuwan suna iya bambantuwa, amma in kana son ka gan shi sai ka huta ka diba inda an ka kawo riwayat na Anas. Nan dama da an ka ce Musnad na Imamu Ahmad, ma'ana sai an kai ya bi tsarin ne kowane sahabi ga riwayar shi kenan. Da ka zo babin da mujalladin da an ka keɓe riwayat na Anas, kawai kai sai kana iya fitar da hadisin. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa. To kenan wannan ya nuna cewa ya tufu ala nisa'ihi. To ya an ce ya tufu, kaga ba a nuna yayi wanka ba, ya kare daga nan ya fita ya je nan, yana iya tafiya kenan. Yace hadisi na 285 ko حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى حدثنا حميد عن بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة قال لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ni wa ana junubun, ina da janaba. Fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, fa mashaitu ma'ahu, sai na tafi tare da shi hatta qa'ada, ko har sai da ya zauna. Fansalaltu, sai ni sulali, eh, sai ni fece in ji yan yara, sai ni ware. Fa ataitu ko ar-rahla, ko fa ataitu ar-rahla, sai ni zo ma ar-rahla gida kenan, ko kuma jama'ar da nake tare da ita. Faghtasaltu, sai ni yi wanka. Thumma ji'tu, sannan ni zo, wa huwa qa'idun, yana zamne. Fa qala, sai ce aina kunta ya Aba Huraira, ina ka kasance ya kai Aba Huraira? Fa qultu lahu, sai ni ce fa qultu lahu kenan, sai ni bashi amsa, ni ce ga inda nake, domin bai kawo amsar ba. Fa qala subhanallah, sai ce subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah. Ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, innal mu'min la yanjus, ai shi mumini baya zamantowa najasa. Imamu Muslim fitar da shi, ya fitar da shi hadisi na 371. A nan intabe akwai mas'ala mai muhimmanci, saboda ɗaliban ilmi waɗanda suke son su kawo tarnaki da hayaniya game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai an san yadda ake musu mi, yadda ake musu raddi. Domin in baka san yadda ake musu raddi ba, sai a yi mi, sai a wuce da kai, sai su zo su kawo maka ta shubha. Amma idan ka diba cikin abin nan, cikin alƙur'ani, sai ka iske akwai irin wannan. A nan matsalar nake so in na kawo shine cewa cikin hadisi wancan na 283 an ce innal muslim la yanjus, nan kuma an ka ce innal mu'min la yanjus. Sai ka ji ya ce to kajiya, nan an ce kaza, nan an ce kaza. Na biyu, riwaya ta farko, an gane ko, da aka kawo sai an kala qala kuntu junuban fakarihtu an ujalisaka, ko ba ka nan ba ne? Wagga riwaya kuma sai ta nuna a'a, fa mashaitu ma'ahu hatta qa'ada. Kaga wannan waccan ta nuna ya laɓe, amma bata nuna ba manzo Allah sallallahu alaihi ya kamo hannun shi. Wagga kuma ta nuna a'a, manzo Allah sallallahu ya kama hannun shi. Ya za a yi da su? Ka gani? To shi yasa in kana karatun nassi ba wai ka gane larabcin ɗaya ba, ka rinka kallon tana yiwa akwai wata nakiya da ƙasa, in ka taka tana iya tashi da kai. Dibo nan sai a koma kaifiyatul jam'a wa tawjih. Dibo da an ka ce innal muslim da innal mu'min, sai ka ɗauki cewa nan ko ya zamanto ƙissa biyu ce, ma'ana abin ya faru so nawa? So biyu. Tunda Abu Huraira na iya yin janaba a lokaci daban-daban, kenan wancan lokacin ba su haɗu ba, ya ɓoye. Wata rana kuma dama an ce abun nan sai an ka haɗu har ya kama hannun shi, sai zaman tomi ƙissa biyu ce, ikhtilafu az-zaman.
Mun gane ko? Ko kuma zamanto a kissa guda ce, amma can da innal muslim da innal mu'min, ko tana yi wa rawi ne ya ce innal mu'min, lafazi da manzo innal muslim ne, ko ya zamanto a innal muslim ne da innal mu'min, tana yi wa ɗaya daga cikin su an ruwaito shi mi bil ma'ana. Sannan kalima ta al muslim da al mu'min idza iftaraqa ijtama'a wa idza ijtama'a iftaraqa. In an ce al-muslim ba a kawo al-mu'min ba, ya shiga ciki. In an ce al-mu'min ba a kawo al-muslim ba, ya mi ya shiga ciki. Amma idan aka kawo su tare to sun rarraba. Shi yasa an ka ce idza ijtama'a, in sun haɗu to iftaraqa, kowane yana tashi ma'ana, sun rarraba. Wa idza iftaraqa, in an ka kawo ɗai ba a kawo ɗai ba, ijtama'a, sun haɗu. Dan Qur'ani sai ce kai kajiya. Da misali Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, sai ce mi wa huwa mu'min. To nan da al-imanu da al-islamu sun shiga tare, don ba a kawo al-islamu ba, ba a ce wa huwa mu'minun wa muslimun ba. Amma da Allah ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, kaga nan sun bambanta. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, kaga nan sun bambanta. Dalili, in an kawo al-islam ana nufin abubuwa na zahiri, sallah da zakka da azumi da aikin hajji, ai a zahiri suke. Shi ko al'imani yana cikin zuciya. Kenan in an sun ka zo tare to imani daban, musulunci daban. Amma an ka kawo ɗaya ba a kawo ɗaya ba, to ɗan ya shiga ɗaya. Kenan in ma al-muslim ya ce ya tsaya manzo sallallahu alaihi wasallam, to mu'min ya shiga ciki. In ma al-mu'min ya amfani shi, ai al-muslim ya shiga ciki. Mun ji wannan da kyau. Abu na gaba, to me yasa can cikin waccan riwaya, misali idan mun ka ɗauki cewa duk habu guda ne, nan sai Abu Huraira ya kawo fakarihtu an ujalisaka kawai ya tafi. Wagga riwaya kuma ya kawo muƙaddarta, wai a ƙaddarta ba lokaci guda ba ne, amma kuma kissa guda ce, ma'ana kuma sai an ka kawo wani abu sai an ka shafe shi a wani wuri. Tunda kaga nan bai kawo ba fa akhadha bi yadi a waccan riwaya. To ya an kai haka? Sai a ce a'a, akwai abin da ake kira uslubul ijmalu wat tafsil. Shi Qur'ani ma karan kanshi yana da wannan uslubi. Wani lokaci sai ya kawo abu a dunkule, wani lokaci sai shi mi sai ya fayyace shi. Kaga da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga da Allah ya ce mun ɗaukaka dutse a saman ku, shikenan mun riƙe alƙawalin ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, shikenan sai ya kawo shi mi a jumlace. Amma kissa a cikin suratul A'raf sai dan faɗaɗa ta, wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa.
Na'am. Allahu Akbar.
An fassala shi da Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra, lokacin da muka tsage teku saboda ku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka tseratar da mutanen, muka nutsar da mutanen fir'auna, wa antum tanzuruna, ko kuna kallo. To duka waɗanga fi'illan wa idh faraqna, an gane ko, mun tsage teku, sannan kuma mi fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna, muka nutsar, fi'ili uku ne dukkan sunan mujmala ne. In kana son tafsilin su sai ka koma cikin ayoyi na Alkur'ani daban-daban. Ya ne an ka Allah ne ce faraqana bikumul bahra, mun tsage teku. To amma ai ba Allah ne ya tsaga teku ba, da umurnin Allah ne Annabi Musa ya bugi tekun ta tsage.
Na'am.
Kaga bai ce amarna Musa ba an yadrib al-bahr, amma can cikin suratul abin nan Shu'ara sai ya ce mi falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, sai ce mi qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. To kaga ashe nan isnadin da an kai fi'ili zuwa ga Allah saboda Allah ya umurni a yi. To sannan kuma ya an ka tseratar da su? To sai an ka umurce su kenan su wuce. An gane ko? To da an ka umurce su su wuce, kaga yadda an ka tseratar da su. To ya an ka nutsar da Fir'auna da mutanen shi? Allah ce wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin.
Allahu Akbar.
Kaga Qur'ani ma da shi, kaga can cikin Bakara bai kawo shi ba, nan kuma ya kawo shi. To cikin hadisi ma akwai irin wanga, in dai ka yarda cikin Qur'ani akwai shi.
Allahu Akbar.
Dan haka karatu yana buƙatar wayewa da ilmi.
In babu ƙa'idodin ilmi za a baka wahala, amma idan ka san ƙa'idodin ilmi sai ya zamanto kana iya tabbaka su a kowane fanni, ba wani mutum wanda zai tayar maka da hankali ce can an ce kaza, can an ce kaza. Sai a nuna maka cikin Qur'ani ma irin wannan akwai shi, ga yadda ake yi a fahimci abin, ba hadisi ne na adda shi ba. Hanyar ma kanta da Allah ya ce mi abin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi abin nan, walaqad auhayna ila Musa an isri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahr. Ka gani a nan da Allah ya ce watrukil bahra rahwan, kaga ashe sai Allah ne ma Annabi Musa umurnin kada ya bugi tekun ta dawo, shi yasa ta tsaya haka nan, watrukil bahra rahwa. Abu na gaba, hanyar da Allah subhanahu wataala ya ce an yi musu hanya, kaga nan Allah bai hudi ba cewa hanyar da an kai musu ta bushe ko bata bushe ba, amma cikin Taha sai ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Ana bugawa tana tsagiya wurin da teku ta zamana, ba teku ba mallan, ko ruwan tafki suna jayewa kai tsaye a ga wuri ya bushe, amma da yake mu'ujiza ne Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Wannan kenan. To da haka amin, Allahumma amin. Yana da kyau ƴan uwa ka'idodin da na ilimi ulumul alan nan ayi ƙoƙari a fahimce su da kyau, saboda da su ne ake iya yin hito na hito ai gaba da gaba. Wallahu a'lam. Sai mu tsaya bakin nan.